دوما قريب.
Daga sashin labarai da al'amuran yau da kullum na Drumbeat News, muryar Birtaniya, muke gabatar muku da labaran duniya. Da farko ga kanunsu. Ƙasashen Musulmi sun buƙaci kafa runduna don kare Falasɗinawa. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma za ta marawa Najeriya baya a Rasha a shekara ta 2018. Haɗakar jam'iyyun 'yan Shi'a sun lashe zaɓen ƙasar Iraki. A cikin labaran duniyar na yau, 19 ga watan Mayun shekara ta 2018, tare da ni Sani Hamza Funtuwa. Yanzu kuma ga labaran bi da bi. Ƙasashen Musulmi sun buƙaci kafa runduna don kare Falasɗinawa. Shugabannin ƙasashen Musulmi sun buƙaci kafa rundunar haɗin gwiwa ta dakarun ƙasa da ƙasa domin baiwa Falasɗinawa tsaro bayan da jami'an tsaron Isra'ila suka hallaka Falasɗinawa 60 a yankin Zirin Gaza cikin wannan mako. Shugabannin sun yi kiran ne yayin taron da suka yi a ƙarƙashin jagorancin shugaban Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a Istanbul. Ƙasashen Musulmi sun kuma sha alwashin ɗaukar matakan raddi a fannin siyasa da tattalin arziki akan duk wata ƙasa da ta yi koyi da Amurka wajen mai da ofishin jakadancinta zuwa birnin Ƙudus daga Tel Aviv. Dalilin da ya sa Falasɗinawa suka soma sabuwar zanga-zanga a farkon mako wanda ya ƙare da kuma adawa da matakin. Kafin fara zanga-zangar, Falasɗinawan sun shafe makonni suna zanga-zanga akan iyakar Isra'ila da zirin Gaza domin tilastawa mahukuntan ƙasar ba su damar komawa yankunan su da suka ƙwace. Shugaban ƙasar Burundi Nkurunziza na dab da samun nasarar tazarce karo na huɗu. Wannan na zuwa ne a zaɓen raba gardamar ƙasar na yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima, wanda kuma ka iya bashi damar zarcewa a karagar mulki har zuwa shekara ta 2034. Sakamakon zaɓen da aka kidaya zuwa daren jiya ya nuna cewa mafi waɗanda ke goyon bayan sanya kundin tsarin mulkin ne ke kan gaba a yankuna 14 daga cikin 18 da ke ƙasar. Zaɓen raba gardamar ya gudana ne shekaru uku bayan da Nkurunziza ya sake tsayawa zaɓen shugabancin ƙasar wa'adi na uku wanda ya yi nasara, lamarin da ya haddasa ƙazamin rikicin siyasa a ƙasar da ya sanadin hallakar sama da mutane 1,200 tare da tilastawa wasu kimanin 400,000 tserewa daga gidajensu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma za ta marawa Najeriya baya a Rasha a shekara ta 2018. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AS Roma ta ƙasar Italiya za ta goyi bayan 'yan wasan Super Eagles a gasar cin kofin duniya wanda za a fara a wata mai zuwa. Italiya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da ba za su je gasar ba na bana wanda za a yi a ƙasar Rasha. Sai dai Najeriya tana cikin ƙasashen nahiyar Afirka biyar da suka samu gurbin zuwa gasar. Ƙungiyar AS Roma ta bayyana a shafinta na Twitter cewa za ta goya wa 'yan wasan Najeriya baya a lokacin gasar. Masu sharhi kan wasanni suna ganin matakin ƙungiyar zai ƙara mata farin jini a idon 'yan Najeriya. Fiye da mutane 100 ne suka hallaka a hatsarin jirgin Cuba. Sama da mutane 100 ne suka mutu bayan wani jirgin sama ƙirar Boeing 737 ya faɗo kusa da filin jirgin sama na Jose Marti International da ke Havana, babban birnin ƙasar Cuba. Mutane uku sun tsira da rayukansu, amma suna cikin wani mawuyacin hali. Jirgin na ɗauke da fasinjoji 104 da kuma ma'aikatan jirgin guda tara. Shugaban ƙasar Miguel Diaz-Canel ya ziyarci wurin da jirgin ya faɗo kuma ya bayyana hatsarin a matsayin abin jimami.
Haɗakar jam'iyyun 'yan Shi'a sun lashe zaɓen ƙasar Iraki. Haɗakar jam'iyyun siyasa a ƙarƙashin jagorancin tsohon shugaban ƙungiyar mayaƙan 'yan Shi'a Muqtada Sadr ta lashe zaɓen majalisar Iraki. Sakamakon ƙarshe da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar ya nuna cewa haɗakar mai suna Sirayon ta lashe kujera 54, inda jam'iyyar Prime Minister mai ci Haidar Al-Abadi ta zo ta uku da kujeru 42. Sakamakon ƙarshe da hukumar zaɓen ƙasar ta fitar ya nuna cewa haɗakar mai suna Sirayon ta lashe kujeru 54, inda jam'iyyar Prime Minister mai ci Haidar Al-Abadi ta zo ta uku da kujeru 42. Mr. Sadr ba zai iya zama shugaban gwamnatin ba da kansa saboda bai tsaya takara ba, amma ana sa ran zai taka muhimmiyar rawa akan yadda za a kafa sabuwar gwamnatin. Wannan zaɓe shine karo na farko tun bayan da Iraki ta fatattaki ƙungiyar IS a watan Disambar shekarar da ta gabata. Rundunar sojin Najeriya ta musanta zargin aikata laifuka a Taraba. Rundunar sojin Najeriya ta fitar da rahoton kwamitinta wanda ta kafa na bincikar zargin da tsohon hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Theophilus Danjuma ya yi na cewa jami'an sojin ƙasar sun haɗa kai da makiyaya wajen hallaka mutane da dama na wasu ƙabilu yayin da suke aikin wanzar da zaman lafiya a jihar Taraba. A ranar 9 ga watan Afrilun da ya gabata ne babban hafsan sojin Najeriya Laftanar Janar Tukur Buratai ya kafa kwamiti mai mambobi 10 don bincikar zarge-zargen aikata ba daidai ba da ake musu. Rahoton wanda Manjo Janar Nuhu Ambaso ya bayyana a madadin hafsan sojin ƙasar ya ce babu inda aka samu rahoton sojin sun goyi bayan wani ɓangare. Zalika a lokuta ƙalilan ne aka tsinkayi sojin Najeriya sun shiga tsakani don sasanta rikici tsakanin fararen hula da bai shafi barazanar tsaron ƙasar ba. Duka-duka kuma labaran duniyar na daren yau kenan. A madadin mai kamfanin Drumbeat News, muryar Birtaniya, sai ni Sani Hamza Funtuwa da na gabatar nake cewa mu wuni lafiya.